Musulunci ne kawai. Yasa wajibi ne mu san musulunci, mu san tarihin musulunci, mu san tarihin wanda ba musulmai ba. Watan ina jin takaici wasu daga cikin musulmai, musamman yan bid'a. Sai ga wai yanzu ƙoƙari wasu suke su nuna cewa ai ba Allah ba su da laifi, kafirai ba su da laifi, wai musulmai su ne in ta'adda. In kana saɓani da Ahlus sunna sai ka ce ai duk yan ta'addan duniya a cikin Ahlus sunna suke fitowa. Su suka hana kafirai ma musulunta, su ne in ta'adda, su ne waye, su ne waye. Wani ma cewa wai wani sakarai cewa wai duk kafirin da bai musulunta ma bai da laifi, cikin masu cewa ba Qur'ani zalla ɗin nan, wai duk kafirin da bai musulunta ba bai da laifi. Saboda me? Wai saboda wai Ahlus sunna su ne suke tada bam. Watan wannan musussukan, bari in kira sunan shi, ina ganin turo shi akai, ina kyautata zaton turo shi aka yi zo yau ta barna a Najeriya. So mu muna kiran gwamnati ma ta bincike shi, dan ba ƙaramin matsayaci ba ne, ya fi su dan gungu tsiya da hatsari ga jahilai. Ka san mu Najeriya muna fama da jahilai, amma ba haka ba abubuwan da yake faɗa shirme ne kawai. Jiya na jauna ya mai waya ce ya mai wata tambaya cewa Allah ya ce a ruku'i a sujada. So a ina a Qur'ani ya ce kai sujada, kai ruku'i ɗaya, kai sujada biyu? A ina Qur'ani ya ce kai ruku'i ɗaya, kai sujada biyu, ko ba ka ba? Saboda rainin wayo sai ce Allah ce alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Wai wa taqallubaka fis sajidin, da jujjuyawarka cikin masu sujada. Wai wannan shine dalilin sujada biyu. Dala ka ji wannan rainin wayo da hauka. Wai jujjuyawa, yanzu an ce kana jujjuyawa shine kai so biyu. In dai jujjuyawa ne ai sai magana 100 ko jujjuyawa. Wai da wannan ne to kaga yanzu shi ya halatta ma kanshi ya Qur'ani fassarar da mene yake ya ga dama. Amma kuma an ce annabi ya ce ƙarya ne. To wai shine zake cewa wai kafirai ma ba su da laifi in ba su musulunta ba. Kuma abin mamaki kuma sai gashi kuma yana yaban Tijjaniya. To kaga wannan akwai wani ajanda da ya zo da ita. So ka duba tarihi, babu wanda suke cin nasara a gari. Yanzu ka duba ko yaƙin nan da aka yi tsakanin Gaza da Isra'il. Ana canjin fursunan yaƙi ko? Isra'il duk fursunan da suka kama an fito da zaga ya bushe ya kanjami, alamun ya sha yunwa ya sha azaba. Amma su ko 'yan Gaza fursunonin yaƙin da suka kama na Isra'il sun fito bulbul da kaya masu kyau, alamun an girmama su. Kai an ce su karatu masu koya musu, kos suka yi musu, suka koya musu larabci, suka koya musu tarihin ainihin ƙasar Falasɗin da map ɗin ƙasar Falasɗin, sai har kyauta suka ba su da su taho. Shi sa kowace da suka fito za ga suna magana suna jin daɗi, kuma suna kyakkyawan ainihin magana ga mutanen Gaza ɗin. An ba su kulawa, an ba su abinci. Wata ke cewa wallahi da akwai mata da dama da aka kama su a Afghanistan, daga baya kuma suka musulunta. Saboda sun ga mu'amala mai kyau. Tun ba su yadda ba sai suka cewa lallai fa mutanen nan mutane ne masu halaye. To musulunci ne kawai yake samun dama yayi afuwa. Amma wallahi kafirai a tarihi in suka samu dama ba su afuwa. A lokacin da Salibiyun Kiristoci suka ƙwace Baitul Maqdis, sun kashe mutane sai da ya zama jini yana kwarara yadda ruwa yake kwarara. Amma da Salahuddin al-Ayyubi ya zo ya ƙwace Baitul Maqdis, bai yi wannan kisa ba, afuwa ya musu. Ka karanta tarihin Andalus, duk inda rana suka samu dama to kisa suke ba ta wasa ba. Amma musulmi in sun samu dama, yanzu musulmai da a ce in ta'adda ne in sun samu dama ba su afuwa, to da yanzu babu musulmi a Misra, da yanzu babu afuwa, babu Kirista a Misra, babu Kirista a Iraki, babu Kirista a Suriya, a Sham kenan, a Urdun, a Lebanon. Duk wannan ƙasashe ne fa da musulmai suka mallaka tun zamanin sahabbai. Inda kisa suke dole a musulunta, to da yanzu gaba ɗaya sun yanka arna. Amma har yanzu zaka samu akwai coci-coci ba a rusa su tun zamanin sahabbai, kuma akwai kiristoci suna nan. Amma yanzu ka je Andalus, Spain yanzu zaka ga masallaci, za ga wani musulmi, sai dai wanda suka je yanzu. Amma dai na daɗin duk an kora na kora, an kashe na kashewa. So daga musulunci addini ne da ya zo da taka tsantsan. Musulunci bai da ƙishin ruwan ainihin jini. Na'am, an samu wasu 'yan tsirarin musulmi sun yi abin da suka yi, amma su ma 'yan tsirarin musulmi inda za ka bibiya 'yan ta'addan da ake cewa musulunci, sai ka bibiya wa yake ba su makamai.
Duk wasu ƙungiyoyi na ta'adda da suke jingina kansu zuwa ga musulunci, Boko Haram waye, ka bibiya ina suke samun makamai, domin makamai dai tsada gare su. Mutumin da yake daji ina yake samun makami, ina yake samun mene abinci? Ka gansu sun yi ɓula-ɓula, wa yake kawo musu abinci? Ko ba haka ba ne? So mafi yawancin ta'addancin dai ko turawan su yi kai tsaye ko kuma su dinga ƙarfafa wanda mene za su yi, abu ne sananne. Kuma tarihin musulunci kullum an ce 'yan ta'adda, to zaka ga wanda ake jingina ma jahilci, matasa jahilai su suke yin ta'addanci ko? Amma babu wani ta'addanci da ya taɓa fitowa daga jagororin musulunci a kowane zamani. Yanzu kamar jagororin musulunci wanda su ne kamar ka ce Al-Azhar a Misra, ita ce mafi girman organization a duniya ta musulmai, Jami'atul Azhar, ko ba ka ba ne? Da kuma malaman Saudiya, manya-manyan malaman musulunci na duniya, ba a taɓa samun ta'addanci ya fito ɓangaren su, sai dai a ce wasu matasa sun mene, sun balle. To amma su fa wayannan turawa in ka bibi tarihin su, jagororin su na addini da na siyasa fa su ne 'yan ta'adda. Kuma har yanzu a tarihin duniya ba wanda suka taɓa kashe mutane kamar jagororin addinin Kiristanci da kuma 'yan siyasar su. Yaƙin duniya na farko da na biyu su waye suka yi? Musulmi ne ko Kiristoci? To akwai yaƙin da aka kashe mutane kamar nan yaƙin? Duk dai ai kisa kisa ne ko? Waye kashe mutane miliyan 2 a Iraki da yara da mata? Ba Amerika ba ce? To yanzu aka ce a kawo biro da takarda a lissafa tun daga ɗan adam ya fara tarihi, yaƙe-yaƙen da aka yi, su waye suka fi kashe mutane wajen yaƙe-yaƙe? Zaka samu turawa ne. Amma saboda raini sai a zo a ce a musulunci da musulmi da 'yan ta'adda. Har kuma wani sakarai shi musulmi ne amma ya dangano cewa ai Ahlus sunna a cikin sa ake samun 'yan ta'adda. Wajibi ne mu san tarihin mu kuma mu san tarihin wanda ba mu ba. Kullum baka san tarihin mutanen nan ba, to zaka sa kullum kai kana kare ai kai ana kama hari kana kare kanka. Wannan shine babban matsalar mu. Wasu da dama sun gamsu cewa a musulunci ne kawai ake kisa, a musulunci ne kawai ake samun 'yan ta'adda. Kuma har yanzu wallahi akwai ƙungiyoyin ta'addanci na Kiristoci. Yanzu ka duba abin da Isra'ila ta yi, hatta kiristocin masu hankali ai sun yi inkarinsa. Ba yaƙi Isra'ila take ba, ta'addanci take. Yasa hatta alƙalin ainihin kotun manyan-manyan laifuffuka ya ce Netanyahu ana neman shi, za a kama shi. Akwai ƙasashen da ba dan munafincin Amerika ba, akwai ƙasashen da in ya shiga wallahi kama shi za a yi, domin mujrim ne, dan ta'adda ne na yaƙi. Domin yaƙin da yake shi kan shi yaƙin yana da dokoki, to shi yaƙin da yake ya saba ma duk dokokin da aka sani. Domin akwai guraren da ba a yaƙi, duk guraren da yake kashewa asibitoci ne da ƙananan yara da tsofaffi. Bayan an gama yaƙin sai ya bayyana cewa mafi yawancin sojojin Hamas ɗin ma suna nan. To kada musulmi ya zama saboda kana gaba da wani ka dinga gasgata ruwayar kafirai cewa musulunci ko duk inda ko nan Najeriya ka dawo, in kana bibiyan tarihin Najeriya za ka ga cewa kullum dai musulmi su aka fi cuta. Yanzu manyan mutane a Najeriya da aka kashe musulmi, an taɓa kashe mu wani? Aka kashe Sardauna, waye kashe shi? Ba arna ba ne suka kashe shi? Mu mun taɓa kashe musulmi, sun taɓa zuwa suka kashe wani wanda ba musulmi ba irin Sardauna? Aka kashe Tafawa Balewa, aka kashe Murtala. Duk garuruwan da ake zuwa a tada na musulmi ba sun fi yawa ba. To bayan da za a ce wai musulmi su ne in ta'adda, su ne masu abin nan. Wannan abin yana naso har ya shiga zuciyar wasu musulman, yadda kullum suna kallon musulmi da musulunci a matsayin addinin ta'addanci. Har ma suna cewa wanda ba su yi ba ma suna abin yana burge su. Wallahi ba haka ba ne. Allah samu dace.